Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon labari mai suna Guntun Goro, wanda marubuciya Zainab Habib Mum Islam ta rubuta. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ranar Asabar 6 ga watan 7, shekara ta 2022, misalin ƙarfe 11 na dare. Zaune nake a gaban babana, hannuna bisa kumatuna, idona kuma na kan ciwon ƙafarsa wacce mun yi magani har mun gaji. Ilham, Abba ya kira sunana cikin sayayyar muryarsa wacce duk sanda na ji ya kira ni da ita jikina ne yake kyarma saboda na san babu lafiya. Na'am, na ce kaina a ƙasa ina jiran in ji abin da Abbana zai ce min. Ilham, kin ga wannan ciwon ƙafar tawa daɗa ta'azzara yake. Ga shi duk wata dukiya da muka mallaka a halin yanzu mun tashi ba ko sisi. Ciki har da gonakin mahaifiyarki duk kin ce in sayar, na siyar, Allah bai sa an dace ba. Kallon Abbana na idanuna na zubar da ƙwalla na ce, Abba, to yanzu ya za mu yi? Ga shi ƙafar daɗa rarakewa take. Ya matsa fuska Abbana ya lokacin da yake ɗago ƙafar, alamun zafi take yi masa. Da za ki amince Ilham, da na nema miki aikatau a gidan Alhaji Abdullahi Zakin Naira. Zakin Naira. A gigice na ɗago kaina da na sunkuyar ina kallon Abba kafin na ce, aikatau kuma Abba? Ko ka mance kai da kake ce min ba ka shiri da iyayen da suke tura 'ya'yansu aiki, amma kai da bakinka kake kira min in je in yi aiki? Na faɗa gabana na dukan uku uku. Tabbas inda abin da Abbana ya tsana bai wuce a ce ga ni gaban wasu sai na yi musu wanke-wanke da shara sannan za su ba ni abin da zan ci ba. Cikin mamaki da tsoro na ce, Abba, me zan gani haka? Kuka kake yi? Cikin muryar kuka Abba ya ce, Ilham, ba wai ina nufin ki dawwama kina aikin ba ne. Ni dai burina a ba da kuɗin aikin naki in sun yarda mu fara zuwa asibiti tunda har yanzu ba mu taɓa tunanin zuwa ba ko za a dace. Yanayin da na ga Abbana ya shiga ya jefa ni cikin wani hali na ce, Abba, ka nemo wata shawarar amma wannan ba ta yi ba. Na miƙe rai a ɓace, a dole ina ganin Abba yana son ya sa a wulaƙanta ni. Yau in ba wulaƙantawa ba ya ce in je wani gidan aikatau bacin na san zubar da mutunci ne, duk da na san ba shi da cikakkiyar lafiya, amma ni dai a gona hakan ba zai yiwu ba. Domin wasu da yawa haka ne hanyar cin abincinsu, amma ni ba haka ne tunanina ba. Kai tsaye ɗakina na nufa na kwanta saman katifata wacce ta ji zanin gado milik kala kasancewar a ƙasa take, duk da hakan bai hana zanin gadon ɗame katifar ba. Kaina na kifa a kan filo tare da tuno maganar Abbana ta gurin aikatau. Ya ilahi na ambata idona na zubar da hawaye. Daga nan bacci ya yi awon gaba da ni. Ganin na shiga ɗaki baba ya dogara ƙafarsa cikin ƙarfin hali ya wuce ɗakinsa, zuciyarsa fal baƙin cikin ƙin amincewa ta da buƙatarsa. Ba ni na tashi ba sai wajen ƙarfe 2 daidai ina mutssuke idona na fito tsakar gida ina cewa gaskiya na yi bacci mai nisa, yaushe rabona da yin wannan bacci. Bayi na shiga na ɗau buta na kama ruwa, kana na fito na yi alwala na nufi ɗaki don gabatar da sallah. Ina ida ruwa na shafa addu'o'i na miƙe na ninke sallaya na cire hijabin, kana na fito tsakar gida tambayar Abba mai za mu dafa zuwa dare. Da sallama na shiga ɗakin nasa, bayan ya amsa na tsuguna kafin na ce, Abba, me za a dafa? Ɗazu da safe ma ragowar gari na sha da siga. Rai a ɓace Abbana yake kallo na wanda ya sa na fara tsorata don tun da mahaifiyata ta rasu lallashi na yake, amma yau shi ne da yi min irin wannan kallon. Na tambayi kaina cikin tsoro. Tashi ki bani waje, bana son ƙara jin maganarki, Abba ya faɗa yana nuna ni da hannunsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na ambata a fili kafin na ce, Abba, ko na yi maka laifi ne? Abin da Abbana baya min na ga ya kuma yi min, wato harara, shi da ko mugun kallo baya min, haka kuma ko me nake so shi za a dafa kasancewar ana yawan kawo mana sadakar abinci.
Jiki a sanyaye na tashi na bar wajen, ido na tab da ƙwalla. Ina shiga ɗaki ƙwalla ta fara zubowa. Har aka kira sallar la'asar Abba bai ce min komai ba. Har aka yi magariba ko kula ni baya yi, balle ya ji na yi masa magana. Tunowa na ashe a kan ƙin amincewa da buƙatarsa da na ƙi ne ya sa yake fushi da ni. Kiran sallar azahar da aka yi ne ya sa ni fitowa daga ɗakina saboda ina son idan na yi alwala na yi sallah in je gidan su Muhibba ƙawata wacce muka gama sakandare tare. In aro ₦100. Ina tsaye ina shirin shiga bayi na ji Abbana ya sauke numfarfashi kamar wanda ya yi uban gudu. Da sauri na ɗakin cikin mamaki na gan shi a zaune yana kuka, ga ƙafar nan tana ta zubar ruwa. Mun shiga uku na ambata, sai kuma na fashe da matsanancin kuka. Ban san lokacin da na ce Abba na amince, na yarda zan yi aikatau domin samun lafiyar ƙafarka. Albarka Abba ya dinga samun har ce min ya ga 500 in siyo taliya a dafa ko da mai da yaji ne. Tunda ba ma rabo da kayan abinci, amma yau kan ba mu da taliya domin ta ƙare. Ganin fara'a a fuskar Abbana ya sa ni ma na ji farin ciki sosai. Na miƙe na haɗa wuta na ɗora sanwa. Ruwan na tafasa na zuba taliyar, na tsiyayo manja, na yanko albasa. Bayan taliyar ta dahu na sauke na juye a kwando. Na ɗora manja na sa albasa. Ina gama haɗa komai na zuba wa Abba nashi, ni ma na zuba nawa. Ɗakinsa na je muna cin abincin muna hira har muka gama. Abba ya miƙe ya kuskure baki don gabatar da sallah. Ni kuma na dawo ɗakina na yi tawa sallar tare da kwararo addu'o'i akan samun lafiyar Abbana. Washegari bayan an yi sallah Abba ya yi tasa a gida saboda ƙafarsa. Ina idarwa na je na gaishe shi, ya amsa cikin sakin fuska. Na fito na haɗa wuta. Wutar na kamawa na ɗora ruwan wanka ɗaya da ruwan kunu. Yana yin zafi na ɗiba na je na sirka, kana na nufi bayi kasancewar soso da sabulun yana can. Cikin sauri na wanka na fito lokacin ruwan yana ta tafasa. Na dama kunun, zuwa anjima na sa gasara na sanya siga. Na ɗauko kofin Baba na sanya mishi, na shiga ɗakinsa da sallama. Amsawa Abba ya fuska a sake, na durƙusa na ce, "Abba, ga kokon naka." Ya karɓa yana sanya min albarka na fice. Cire hijabin da na fito daga wanka ne, na janyo ledar kayan kwalliya ta cikin ƙwarewa irin tawa a fannin ado da kwalliya. Na tsara kwalliya mai ɗaukar hankali bayan mayukan da na shafe jikina da su masu ƙamshi da daɗi. Miƙewa ne na buɗe akwatin kayana na ciro doguwar riga milk colour. An yi mata fulawoyi da pink ɗin zane wanda ya matuƙar fito da kyan rigar. Bayan na feshe jikina da turare na kawo rigar na sa, na yi rolling ɗin mayafin rigar a kaina tare da kallon kaina a madubi. Murmushi ne kana na ce alhamdulillah, na ɗauki glass ɗina no respect na sa. Wanda ya rufe min ilahirin fuskata, duk wanda ya gani zai ɗauka 'yar wata alhajin ce saboda irin shigar da na yi, ko ni jin kaina nake a sama. Farin takalmi da farin mayafi na ɗauko kana da sarƙa da awarwaro da ɗan kunne duk na maƙala su. Tunowa ne ban sanya agogon hannuna ba wanda nake gayu da shi saboda a zahiri baya aiki, kawai dai ina sawa ne. Kun san idan mutum ya yi wanka musamman ma ya ci tsaleliyar kwalliya baya son ya dinga tafiya cikin rashin tsari. To ni ma a nawa ɓangaren haka ne, tafiya nake kamar 'yar wani mai muƙami. Kofin da na sha kunu na fito da shi Allah ya sa na yi wanke-wanke. Ina daga bakin ƙofar ɗakina ina kallon fuskata a madubi. Na daga murya na ce, "Abba, yanzu ƙarfe nawa?" Abba ya kalli agogon wayarsa, kana ya ce ƙarfe 10 saura minti 3. To na ce, dan ba haka na so ba, na so a ce ƙarfe 11 ne. Yanzu zan zauna ƙarfe 11. Daidai na fito haɗe da janyo ƙofar ɗakina. Na je ɗakin Abba na ce, "Abba, zan je gidan su Muhibba." Abba ya ce kin san dai ba na son ki fita ki kai yamma ko? Na ce Abba, insha Allah ba jimawa zan yi ba. Abba ya ce a dawo lafiya. Na fice kai tsaye na fita. Bakin titi na nufa ina jiran Napep, wata dalleliyar mota farasal mai masifar kyau ta biyo ta gabana. Saura kaɗan ta buge ni cike da masifa haɗi da huci na jin haushi. Haushin abin da mai motar ya yi min. Na ja tsaki sai kuma na ga motar ta dawo da baya ta yi fakin a gabana. Rage tsayin bakin gilashin motar sai na kusa da shi ya ce, "'Yan mata, don Allah ki yi haƙuri."
Cikin yamutsa fuska na nuna wanda yake mazaunin direba da hannu kafin na fara zazzaga masa ruwan masifa ina cewa banda tsabar wulaƙanci da rainin wayo, shi direban makaho ne ko baya gani ne? Inda abin da ya fi bani haushi bai wuce ƙin kula ni da direban ya yi ba, sai wani shan ƙamshi yake. Ibrahim, sai da na ce maka ba zan dawo ba, ba na son raini, amma ka ga abin da ka janyo mana ko? Wanda saurayin ya kira da Ibrahim ya ce afuwan Mubin, kamar inda ake yabon ahalin gidanku wajen tarbiyya da sanin mutuncin juna, bai kamata ka sauya naka halin ba. Ibrahim ya ƙarashe zancen yana dafa kafaɗar Mubin. Ni ko raina ya gama ɓaci sosai, gashi ban samu a daidaita ba, gashi sun wani tare min gaba, ni kuma na kasa matsawa tsabar ina jin ruwan masifa. Ibrahim ya leƙo da kansa cikin sanyaya murya ya ce ‘yan mata ki yi haƙuri don Allah. Shi ko Mubin ɗin tsaki ya ja tare da cewa aikin banza aikin wofi, ni ka ga ba tsayawa jiran ka zan yi ba, jibe ki da Allah, ya ja tsaki. Mubin ya ja motarsa kamar wanda zai kuma bi ta gabana. Iya jin haushi na ji haushi, ji nake kamar zan yi kuka tsabar baƙin ciki, gashi ina jin kamar in koma gida. Kallon jikina na ga ai ya ma watsa min ruwan da ke gefe na kwata. Cikin zafin rai na ce an yi shege ɗan iska, Allah ya saka min, in har kere na yawo zabo na yawo, wata rana za a gamu. Ina tsaka da tunani na ji mai Napep yana cewa Hajiya tafiya ne? Idanuwana na yi min zafi na ce eh, za ka je Ɗorayi? Mai Napep ya ce ₦100 ba tare da na tsaya ba na ce to mu je. Muna tafiya ina tuno wulaƙancin da Mubin ya yi min da bani haƙurin da abokinsa Ibrahim ya yi. Nuna masa ƙofar gidan su Muhibba na yi. Bayan ya yi fakin na ce ɗan Allah ya yi haƙuri shi ɗin amso kuɗin. Mai Napep ɗin ya ce min babu komai. Cikin sauri na shiga tare da yin sallama, na yi sa'a Muhibba na zaune tana latsa-latsan wayarta. Gefe kuma mahaifiyarta ce take ba wa ƙaninta nono. Ina ƙalau murmushi na ce Muhibba ba ni ₦100. Mahaifiyarta na washe baki ta ce a Ilham ke ce a gidan? Ta miƙo min 200 na amsa na kai wa mai Napep ya bani canji. Dawowa na ina murmushi na ce Ummi ga canjin. Ummi ta ce ki bar shi kawai Ilham, mu je ciki. Muhibba tana dariya ta fara tsokana ta tana cewa wannan wankan fa. Na yi dariya kafin na ce na zuwa gidanku ne. Muka shiga ɗakin Ummi dukanmu. Bayan mun gaisa da Ummi ne ta tambaye ni a jikin Abbana, na ce mata ya ji sauƙi. Daga nan ta fice muka sha hirar mu ni da Muhibba. Ta ce ya na ganki wani iri kamar kin yi ciwo, ga shi idonki kamar kin yi kuka. Muhibba ta tambaye ni. Tsaki ne na ce Muhibba na haɗu da wani shege ne wanda kansa ke rawa. Wallahi da tuni kun ji labari ya sha bamban an kaɗe ni. Muhibba ta tafa ƙirji tana cewa na shiga uku garin yaya, cikin ƙosawa da ba da labarin saboda ba na son in dinga tuno abin da ya min. Ya sa ni cewa iskanci kawai. Ba ni na bar gidansu ba sai da muka yi wa Ummi gyaran ɗaki da wanke-wanke muka sake gyara ɗakin Muhibba. Kasancewar gidan babba ne ya sha siminti, ɗakuna biyar ne a gidan. Ɗaya na Ummi, ɗaya na Muhibba, ɗaya kuma na baban Muhibba, ɗaya na baƙi, ɗayan kuma yana mazaunin kicin ne. Bayan mun sanya turaren wuta a gidan lokacin mun yi sallar azahar muka shiga kicin muka feraye dankali na Hausa muka soya kasancewar suna da miya. Idan na je gidan su Muhibba sai ka rantse gidanmu ne. Da misalin ƙarfe 6 na yamma na ɗauko mayafina ina cewa Abbana ya ce kar in daɗe, lallai yau zan sha faɗa sosai. Muhibba ta sa dariya tana cewa Ilham akwai tsoro gaskiya. To ga shi baki ci abinci ba, ai sai ki tsaya don ba za ki tafi baki ci ba. Ummi na jin mu tana dariya har na yi hanyar waje. Ummi ta kwala min kira na amsa kana na zo. Baƙar leda na ga ta miƙa min ta ce ai ko gashi na kulle miki a leda. Murmushi na ina tattaɓa dankalin. Kana na rufe baki ina cewa Ummi har da miya? Ummi ta ce eh, to ki gaida baban naki, ki ce ina gaishe shi. Muka fito tare da Muhibba muna tafe muna hira sannan a hankali muka iso bakin titi. Na tare Napep zuwa unguwarmu ta Rijiyar Lemo muka yi sallama da Muhibba. Ina komawa gida na rangada sallama duk da na san zan sha faɗa. Shiru na ji babu alamun motsin Abba a gidan cikin ƙanƙanin lokaci na tsorata don ko sallar magariba ba a kira ba ana harama. Ai ya sani na tunda Abba ya haɗu da ciwon ƙafar nan ya daina yawan fita, amma yau ina ya je haka?
Na tambayi kaina ba tare da tunanin ai babu inda zan samu amsa ba. Ban kawo komai a rai ba saboda ban ji yanayin damuwa a jikina ba, don haka na wuce ɗakina na buɗe kana na ajiye dankalin a cikin roba. Fitowa na tsakar gida ina mai cire gilas ɗin da yake idona na hau tunani. Kiran sallar magariba da aka yi ne ya sanya ni miƙewa na je na ɗauro alwala na dawo na shimfiɗa sallaya na yi kabbarar sallah. Ina idarwa na fito tsakar gida na ɗauki kujera 'yar tsuguno na zauna tare da rabka tagumi. Abin da ya fara yi min ciwo shine rashin waya da bani da ita. Har aka yi sallar isha'i aka idar. Har ƙarfe 9 Abba shiru, babu shi babu alamunsa.